Wa annahu la hadda fi zalik, cewa ba shi da wani iyaka, cewa dole sai ayoyi sun kai kaza ko wani abu kaman wannan, la hadda fi zalika, wallahu alam. Sai ya ci gaba da cewa kuma an yakuna min tulil qira'a fiha min as-sahaba, wannan tsawaita karatu ɗin nan da aka kasance ana samu daga sahabai su daɗe suna karatu a sallah, ulima hirsu man khalfahum ala tatwil, an fahimci su wanda suke baya mamu suna da hirsin a tsawaita. Ku kula da wannan fiƙihun da ya fitar, wato mamuna da sha'awar liman ne ya tsawaita, shi yasa ya tsawaita. Wa amma al-yawm, ije bin Battal, sai ce tun lokacin shi ma kenan, sai ce yau kuwa a wannan zamanin namu fa yanbaghi iltizamu takfif, shi yana ba da shawara yana da kyau a lazamci ƙasa-ƙasa surori da ba tsawo, wato surorin da ba za a tsawaita ba, tunda mun ja nan sassan sai ya karanta 100 da wani abu, ta yiwu yanzu in ka fara rabin masallaci su fice, sun gaji, ba su iya daurewa ko ba su iya daɗewa. To sai ya ce yana da kyau yau ya zamo an lazamci ƙasa-ƙasa surorin da ba tsawo, li'anna fin nasi as-saqim wal kabir wa zalhaja, a cikin mutane akwai mara lafiya, akwai mai shekaru da yawa, akwai mai bukatoci wanda abubuwa sun mai yawa a kai, yana so maza maza ya gama ya wuce sallah, daga sallah ya wuce harkar shi. Da wannan Ibn Battal yake ba da shawara ya zamo an takaita, ya ce kama qala alaihi salatu wassalam li Mu'az wa qad qala Malik, kamar dai da annabi ya gaya ma Mu'az, afattanun anta ya Mu'az, sai ya koya mai yadda zai sallan isha'i, surorin da zai karanta. Ya ce saboda wannan illan to yau haka rayuwar ta kasance. Sai yake cewa Imam Malik ya ba da wata fatawa fi rajul yubadiru tijara aw yustaghathu bihi wa huwa fi subhi wa zuhur, a sallan subahi da sallan azhar wanda nan aka fi so a tsawaita. Al-Imam Malik ya ba wani fatawa wanda yake ma'abocin kasuwanci ne ko kuma mutum ne wanda ake da buƙatuwa da gare shi, ana son ganin shi, an yaqra bis sura al-qasira, ya ce ya karanta sura wacce take kasira mara tsawo. Gashi al-aslu fihi shine tsawaitawa asubahi da azhar, amma sai ya ce ya karanta kaɗan kaɗan, ƙasa ƙasa. Wa kadhalika al-musafir yu'ajjiluhu ashabuhu, ko matafiyi da mutane abokan tafiya suke hanzarta shi, yi sauri ka zo mu tafi, sauri, suna jiranka, kuna halin tafiya, ka shiga sallah mai tsawo ko kai ka ja sallah ka fara yi mai tsawo. To saboda irin waɗannan sai ce a karanta ƙasa ƙasa kawai. Ibn Battal ya kawo a cikin sharhin Bukhari da yayi. To sai Shakul Islam bin Taimiyya shi ma cikin Majmu'ul Fatawa ya yi wani bayani, yake cewa wal afdalu lil imami an yataharra salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, abin da yafi falala ga kowane liman shine yayi ƙoƙarin dacewa da irin yanayin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya koma al'asul, ya koyi da asali, subahi da azhar ya tsawaita, la'asar kuma ya taƙaita daidai tsaka-tsaki, haka isha'i ma tsaka-tsaki, amma kuma maghrib ƙasa sosai. Cewa shine abin da ya fi falala ga kowane limami ya zamo ya tafi akan wannan tsari ne. Allati kana yusalliha bi ashabihi, bal hadha huwa al-mashru' alladhi ya'muru bihi al-a'imma, kama thabata anhu fi sahih annahu qala li Malik bin Huwairis wa sahibihi. Bal ya ce wannan shine ma abin da ya tabbata, haka nan annabi yake yi da sahaban shi, kamar yadda ya tabbata a hadisin nan da ya gaya ma Malik bin Huwairis da mutumin shi, yake cewa idza hadaratis sala, Fa'adhina wa aqima wa liyu'ammukuma ahadukuma. Idan lokacin sallah yayi, to ku yi abin nan, in lokacin sallah yayi ku kira sallah, ku yi iqama, ɗayan ku ya ja muku sallah. Wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce kuma ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, domin sun taho daga garinsu ne, sun zauna da annabi su koyi sallah da fiqhu da addini, su koma su ci gaba. Lokacin da annabi sallama zai sallame su su koma gida, shine yake gaya musu wannan: in lokacin sallah yayi ku kira sallah, ku yi iqama, sannan ɗayan ku ya ja sallah kamar yadda kuka ga ina yi ɗin nan. In kun je garin ku ma haka za ku ci gaba. Wa qad thabata, wato tunda ya ce kamar yadda nake yi, ta gefen tsawo da takaitawa duka ku yi daidai haka. Wa qad thabata anhu fi sahih annahu kana yaqra'u fi al-fajr bima bayna 60 aya ila 100 aya. Kuma ya tabbata cikin sahih annabi sallama a sallar subahi yana karanta tsakanin aya 60 ne zuwa 100, aya 60 zuwa 100, kamar yadda muka ji a baya. Nan yana gaya mana al'asuli ne. Fakana ya bi tiwalil mufassal, kuma yana karatu da tiwalil mufassal ɗin nan can sama ma, can wuraren manya-manyan surori masu tsawo a farko. Ya bi Qaf, kuma yana karanta suratu Qaf. Wa yaqra alif lamin tanzil, yana karanta alif lamin kamar yadda muka ji dai a baya. Wa tabaraka, yakan karanta tabaraka allazi. Sannan wa yaqra suratul mu'minin, yakan karanta kuma suratul mu'minin duka. Wa yaqra safat wa nahwi zalik, da as-safat da kwatankwacin wannan duk yana karantawa. Wa ahyanan yukaffifu, wani lokaci kuma Ibn Taymiyya ya ce yana ƙasa ƙasa. Don haka al'asulu dai shine muka faɗa, amma wasu lokuta ana saɓawa kamar yadda shi ma wasu lokutan yake saɓawa, duka koyi ne da sunna. In ma li kaunihi fi safar aw li ghairi zalik, ko yana halin tafiya ko kuma wani dalilin na daban, sai a ga annabi sallallahu ya karatu ƙasa ƙasa kawai. Kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: inni la adkhulu fi salah wa ana uridu an utilaha, fa asma'u buka as-sabi fa ukhaffifu lima a'lamu min wajdi ummihi bihi. Wani lokaci annabi ya ce ina shiga sallah da niyyar in daɗe a tsaye ina karatu, amma sai in ji kukan yara a baya, saboda na san uwar shi za ta zamo cikin damuwa, sai in takaita, sai in yi ƙasa-ƙasa, in fasa daɗe wannan ne niyya, in ci annabi sallama sai ya fasa wannan daɗewa. Hatta ruwaya anhu annahu qara'a fil fajr, kuma wani lokaci ma har an ruwaito a sallar subahi, wanda asali shine daɗewa a ciki, a sallar subahi ya karanta suratul Takwir. An ruwaito cewa ya karanta suratul Takwir a subahi kuma, wa suratul zilzala duk ya karanta a sallar subahi kuma, wanda ba su da tsawo. Fayan baghi lil Imam, da ƙarshe da yake cewa ya kamata ga limami an yaf'ala fil ghalib, a mafi yawan lokutan shi yayi mene? Ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu fil ghalib, abin da shi ma annabin yake yi fil ghalib. Shi malamin sunna kullum so yake kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda annabi yayi kai. Don haka ya ce da ya kamata ga liman ya riƙa koyi da annabi sallama a mafi yawan lokutan shi, kamar yadda annabi shi ma a mafi yawan lokuta yake yi, kai ma ka yi haka. Wa idza iqtadat al maslaha an yutila akthar min zalika aw yaqsir an zalika fa'ala zalik. Ibn Taymiyya ya ce idan maslaha ta hukunta ka tsawaita fiye da yadda ma ada na yau da kullum ake yi din na asali yadda annabi sassan yake yi, ka yi in buƙata ta haifar. In kuma buƙata ta haifar da kai ƙasa akan yadda kake yi yau da kullum, yadda sunna ta zo da shi ko yadda annabi ya fi yau da kullum, to kana ma iya yin ƙasa kuma da shi, wato gwargwadon yadda maslaha ta zo. An ba limami wannan dama Ko ya ƙara yawansu ko ya rage yawansu. Amma fa abin da ake so mafi yawan sallan shi irin yawan sallan Annabi sallama, subahi da azahar a daɗe, la'asar da isha'i a tsakaita, magrib a takaita. Wannan shine asali, kuma haka ake so duk limamai su samu. Amma wani lokaci ka ƙara, wani lokaci ka rage, an ba da wannan dama. Kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ahyanan yazidu ala zalika wa ahyanan yanqusu an zalik. Kamar dai da Annabi shi da kanshi wata ran ya ƙara, wata ran kuma ya rage akan haka. Haka ya zo cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyya. Ina gani da wannan takaitawa babukan da muka daɗe muna karantawa na surorin nan ya fito mana fili, mun iya gane menene fiqihun da ake so a isar mana a dukkanin waɗannan hadisan gaba ɗayansu. Ina gani kada mu shiga cikin ta'amin, kar mu shiga cikin ta'amin, mu shige shi rana guda sai mu ji gaba ɗayansu har zuwa ƙarshe don hukuncin shi ma ya fito mana fili. Insha Allah sai mu cike lokutan namu da tambayoyi in akwai, in abin nan kuma muna iya sallah yau da wuri. Na malamai kace?
Idan mutum yana kamar da karanta a baya, Malamai sun samu saɓani wurin shin karatun Fatiha wajibi ne ko ba wajibi ba ne.
Na'am.
Idan mutum shi ya tafi akan wajibi ne, sai ya zo ya bi liman a lokacin da aka tada iqama, ya kabbara, liman ya kabbara, shi ma ya kabbara.
Na'am.
Sai wani abu ya ɗauke masa hankali, bai karanta Fatiha ba har sai da liman ya kusa yin ruku'u kuma ya fara karantawa. Sai bai kammala karanta Fatiha ba, liman ya tafi. To shin wannan zai dinga wannan cewa ya samu wannan raka'a ko kuma zai kawo ta?
A'a, zai kawo ta bayan ya sallame sai ya miƙe ya kawo ɗaya. Yana magana akan wanda ya tafi akan karatun Fatiha wajibi, cewa ko da kana bin liman, shine bayanin ga ko kana bin liman amma kai ka tafi akan karatun kai mamu wajibi ne ka karanta Fatiha, ba shi liman ba. Dama liman ya Fatiha ko mai sallah shi kada ya Fatiha, wannan wajibi ne, ai dole ne. Amma ga mai bin liman din, kamar yadda liman Bukhari shi ma ya tafi, amma fuqaha'u da dama sun saba haka, sun ce tun da karatun liman karatun shi ne ya ɗauke mai, liman ya ɗauke mai, to ga wanda ya tafi cewa bai ɗauke mai ba shi ma sai ya yi misali. To bai gama abin nan ba liman ya tafi ruku'u, ya kenan? Cewa sai ya ci wannan raka'a daga baya sai ya miƙe ya kawo ta, saboda bai yi Fatiha ba, sai ya miƙe ya kawo ta. Shi ne tambayan malam. Na me kace ala Aminu? Na'am, tambayar kenan. Wa alaikum assalam. Na'am, ban ji ba.
Tambaya na akan mutum ne yana sallah amma baya motsa baki tsawon lokaci.
Eh. Na'am.
Sai dai ya dinga yin abin a zuciya kawai kamar yana karatun haka yake. Ya matsayin?
Motsa baki?
Baya motsa baki amma yana karatun a zuciya kawai.
Yana faɗi a zuciyar? Ko dai yana tunanin karatun? Ina ta so in gane ne baka motsa baki ba kana faɗi a zuci?
Kamar yana tunanin karatu.
Yawwa, tunani dai kenan. Mutum yana tunanin karatu amma bai karanta ba. Na.
Akwai da suke karatu amma ba tare da baki ya ba, amma ni bai cikin abin da aka
Ba tare da baki ya motsi ba?
Misali kamar yanzu na kwatanta na riƙe bakina amma ina yi, amma kaga ya saba ma asalin yadda aka karanta. Yanzu misali ina karatu haka yanzu na rufe baki.
A bakinka na motsi mana, gashi na gani. Bakinka na motsi. Ai har yanzu ni ban fahimci yadda za ka yi karatu baki bai motsi ba. A asirce tunani kake yi.
A kamar yadda ne magana, abubuwan da suna yi da tunani.
Akwai wanda kuma rufe bakin kawai yake yi, amma dai ga ka'idar da kuka karantar da mu, tunda karatu babu harafi ba a yi karatu ba tare da buɗe baki ba.